Bismillahirrahmanirrahim. Bazawara ce. Babi na 10. Alhaji Hadi ya kalli Hanne ya ce, "Ina so ki shaida min bayan kin bar gidan Abdullahi ina kika nufa?" Hanne ta share hawayen idanuwanta ta ce, "Bayan na bar gidan Yaya Abdullahi ina fita na nufi tasha. Na yi sa'a kuwa na samu mota za ta Kano. Nan na hau na taho Kano. Ina isowa na samu wajen wata mai abinci a nan na yada zango Allah ya sa ta amshe ni nake mata wanke-wanke. Da haka na dinga tara kuɗi har Allah ya sa nake wa kaina sauran buƙatun da ba sai na roƙi kuɗi ba. Ana haka har na samu na kama wani gida nake zaune cikin matan aure abina. A haka na ci gaba da yi mata wanke-wanke har muka saba sosai da ita. Daga baya na fahimci tana so ta sa ni a hanyar ni bin maza, shi ne na daina zuwa. Lokacin kuma ina da zawarawa babu laifi kuma suna min kyauta, duk da wasu suna nema na da fasikanci amma ban taɓa yadda ba. A haka Allah ya haɗa ni da Alhaji Sani har ya zo min da maganar aure. Duk ina ta masa kwana-kwana har yau dai ya gayyace ni akan na zo na raka shi gidan abokinsa, in ya so a can sai na ba shi cikakken labarina. To shi ne sanadin zuwana nan gidan, ashe kai ne abokin nasa." Sosai Alhaji Hadi ya ji tausayin ƙanwar tasa, kuma ya jinjina mata yacce ta tsare mutuncinta. Su duk a tunaninsu tana can ta tafi yawon banza shi ya sa ta guje su. Amma yanzu tun da ya ji yadda ta yi rayuwa duk tsawon wannan lokacin ba tare da ta zama mutuniyar banza ba, ya shiga jinjina mata. Nan aka shigo musu da kayan abinci iri-iri. Sosai Hanne ta yi mamakin ganin irin daular da ɗan uwan nata ke ciki. Bayan sun kammala cin abinci, Hanne ta kalli Ummu Hani ta ce, "Antina wai ba ki haihu ba ne har yanzu?" Ummu Hani ta yi murmushi ta ce, "Hanan takwararki tana nan da ƙaninta mai sunan Malam. Yanzu ma tana gidan nan na baya wata bazawara tana mata kitso." Hanne ta ce, "Gaskiya kwatanta min na je na ga takwarata, don ba zan iya jira har a ce sai ta dawo ba." Ba su rufe baki ba suka ji ana buɗe gate, ba a fi minti 2 ba sai ga yarinya 'yar shekara 4 ta shigo. Tana faɗin, "Momi an yi min kitson. Anty Hauwa tana gaida ke, yau ba ta min mai zafi ba." Murmushi duk suka yi, Hanne ta rungumo ta tana faɗin, "Sannu da zuwa mai takwarata Hanan." Ta dinga kallon Hanne tana murmushi ita ma. Nan Alhaji Hadi ya dubi Hanne ya ce, "Ina so ki je a yau ki kwaso kayanki ki dawo nan mu zauna tare. Sannan nan da kwana 2 za mu je Garko don su Malam su gan ki." Hanne ta ji daɗin hakan amma ba ta so a ce za ta dawo zama tare da yayan nata. Amma ya za ta yi? Don ta san ba ta isa ta musa masa ba. Hajiya Mariya ko da ta dawo gida kuka ta shiga yi wiwi. Wannan wacce irin bazawara ce wacce take neman zamar mata barazana a rayuwarta? A yau ba sai gobe ba za ta ba wa su Ƙwaro kuɗi su je har cikin gidan su Hanne su kashe mata ita, kowa ya huta. Haka ta kuma fita a gigice ta nufi wajen su Ƙwaro, don a yau ba sai gobe ba take son a kashe mata Hanne, ko ta samu mijinta hankalinsa ya dawo gare sa. Ko da isar Hajiya Mariya wajen su Ƙwaro samun su duk ta yi a buge, suna ganin ta suka yo kanta kowannensu na yi mata zancen shirme tunda a buge suke. Ai can Ƙwaro ya janyo ta ya haɗe ta da jikinsa yana shafa fuskarta. Za ta ture sa kenan ta baya daga cikin yaransa shi ma ya riƙo ta. Kafin ta ce kwabo sun fara kokawa da Hajiya Mariya, suna ƙoƙarin haike mata. Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta ta gudu tunda duk a buge suke ba wani ƙarfi gare su ba. Hanne sai bayan magariba ta yi sallama da yayanta a kan gobe za ta kwaso kayanta sai ta dawo. Alhaji Hadi ya ce, "Iya kayan sawarki kawai sun isa kuma lallai ki taho da wuri ko in zo da kaina na ɗauke ki." Dariya ya ba su su dukansu. Nan fa Hanan ƙarama ta dage sai ta bi Hanne wacce take kira da anty ta kwana a gunta. Ummu Hani ta ce, "Ai fa dama ke da kike da ƙafar yawo ai shi kenan sai kin dawo." Kayanta kala ɗaya ta je ta ɗauko mata sai rigar bacci suka fito. Alhaji Hadi sosai ya yi wa Alhaji Sani godiya don ga shi ta silarsa ya haɗu da ƙanwarsa, wacce kullum suke jin ciwon tafiyar da ta yi ta bar su. Bayan sun yi sallama Alhaji Sani ya ɗauko su Hanne a motarsa ya nufo gidan da Hannen take. Sai da suka biya wajen siyayya ya musu siyayyar kayan ciye-ciye sannan ya maido su gida. Ko da Hanne ta shigo cikin gidan duk matan gidan kowacce na ɗaki. Ita ma ɗakinta ta buɗe ta shige ita da Hanan da kayan ciye-ciyensu. Kunna solar ɗakin ta yi take haske ya kawo. Ta zaunar da Hanan kan katifa ita ma ta zauna. Sai da ta huta sannan ta rage kayan jikinta ta ɗauko wa Hanan cakulet ta ba ta.
Ita kuma ta nufi toilet don watsa ruwa ko ta ji sanyi. Bayan ta fito daga toilet ta sa rigar bacci sannan ta buɗe musu kaji suka fara ci ita da Hanan. Hanan ta ce, "Anty, na ƙoshi, bacci nake ji." Hanne ta ce, "To baby na, zo mu je na wanke miki hannu sai ki kwanta." Hanne ta wanke wa Hanan hannunta ta sa mata rigar bacci ta kwantar da ita a kan katifa, ita kuma ta ci gaba da chat ɗinta. Asabe ce ta shigo ɗakin tamkar an cillo ta. Hanne ta zabura tana cewa, "Haba Asabe, me hakan? Wallahi kin tsorata ni sosai." Asabe ta zauna tana cewa, "Yi haƙuri ƙawallu, wallahi na manta ne." Hanne ta ce, "Ai dama sabonki ne shigowa babu sallama." Asabe ta ce, "Wallahi ke dai bari, tun safe nake son haɗuwa da ke amma ba kya nan. Shi ya sa yanzu da na ga ɗakinki a buɗe na yi saurin shigowa, kar ki kuma fita." Hanne ta dubi Asabe sannan ta ce, "Ai da yake kin san fita nake da daddare ko, kuma neman ma me kike min?" Asabe ta kalli Hanne sannan ta kalli Hanan ta ce, "Hanne, wannan bebin waye haka mai kyau da ita masha Allah?" Hanne ta kalli Hanan sannan ta yi murmushi ta ce, "Wallahi 'yar yayana ce." Asabe ta kalli Hanne sannan ta ce, "Ban gane 'yar yayanki ba. Wanne yayan naki ke da kika ce ba ki da kowa a garin nan?" Hanne ta ce, "A da ba ni da kowa amma a yau na ga ɗan uwana wanda muke ciki ɗaya da shi, kuma yanzu ma haka gobe ya bani umarnin komawa gidansa da zama." Asabe ta zabura tana kallon Hanne tare da maimaita, "Za ki koma gidansa da zama? Yanzu kina nufin za ki tashi daga gidan nan kenan?" Hanne ta ce, "Ƙwarai da gaske kuwa, gobe-goben nan ma insha Allah zan koma Karkasara gidan yayan nawa." Asabe ta ce, "Shi kenan zan rasa abokiyar shawara. Don Allah Hanne kar ki koma, Allah ba zan ji daɗin zama babu ke a gidan nan ba." Hanne ta kalli Asabe tana dariya sannan ta ce, "Haba Asabe, ai dama kin san wata rana dole za mu rabu. Tunda ba zan dawwama a gidan nan ba dole na yi aure." Asabe har da hawaye sannan ta ce, "Gaskiya ne, amma lokaci ɗaya ki tashi dole zan ji rashin daɗi." Nan Hanne ita ma ta ji wani iri don duk da irin halin Asabe tana son ta sosai. Nan Asabe ta fara ba wa Hanne labarin duk abin da ya faru tsakaninta da Hajiya Mariya. Sosai Hanne ta shiga kaɗuwa da jin irin aikin da Asabe ta yi. Duban Asaben ta yi sannan ta ce, "Asabe, mai ya sa irin wannan abin ya faru amma ba ki taɓa gaya min ba? Sannan yanzu ke da kika ɗauki fitsarinki kika ba su ba kya tunanin abin da zai je ya dawo?" Asabe ta kalli Hanne sannan ta ce, "Ban damu da ko mai zai faru ba, matuƙar zan tseratar da ke daga tuggun wannan matar." Hanne kuka ta fashe da shi tare da rungume Asabe ta ce, "Allah sarki Asabe, tabbas ke ɗin masoyiyata ce ta haƙiƙa. Na gode sosai da nuna ƙauna, kuma ke ma insha Allah babu abin da zai faru da ke." Asabe ta ce, "Ai yadda na ga Hajiyar nan ta zo tana son mu yi faɗa na yadda da aikin bai yi ba, don haka na zage na yi mata shegen duka." Hanne ta ce, "Shegiya, Allah ƙara nisanta mu da maƙiyanmu. Dama Allah ya sa ke ta samu ba wata muguwar ba, da yanzu wani labarin ake yi ba wannan ba." Nan Hanne ta dubi Asabe ta ce, "Yau dai bari na baki labarina." Asabe ta gyara zama ta ce, "Ina sauraron ki, 'yar uwa." Hanne ta fara ba wa Asabe labarinta kamar yacce muka ji a bakin ɗan uwanta ɗazu. Asabe ta dinga tsinewa Shehu tana cewa, "Gaskiya wannan an cika makirin mutum." Nan suka yi ta hirar har dare ya raba sannan Asabe ta tafi ɗakinta suka yi sallama. Washegari, Hanne duk kayan amfaninta ta tattara su waje ɗaya, kayan sawarta kawai ta ɗiba, da sauran abin da ba a rasa ba. Nan ta shaida wa Asabe ta dawo ɗakin nata, ta bar mata komai na amfani na ciki. Asabe har da kukanta nan ta shiga murna, don ɗakin Hanne sosai ya haɗu ga sola da kayan kallo, har fanka kuma duka ta bar mata komai, ita ma ta san dole za ta faso gari. Sai wajen ƙarfe 2 Hanne ta yi wa matan gida sallama tare da cewa a yafi juna, ta koma gidan yayanta. Haka suka yi mata fatan alkhairi. Alhaji Sani ya zo ɗaukar su tare da rakiyar Asabe. Ai kuwa suna zuwa Asabe ta ga karramawa wajen Ummu Hani. Ɗakin da aka ba wa Hanne iya haɗuwa ya gama haɗuwa, har da ƙaramin kicin a ciki. Ai kuwa Asabe sai santin ɗakin take tana taya ta murna har aka yi sallar magariba. Sannan Asabe ta kamo hanyar gida cike da 19 ta arzikinta da Ummu Hani ta bata tare da Hanne. Tana zuwa ta fara kwaso kayanta tana maido su ɗakin Hanne. Matan gida kowa ido ya zuba mata, don ba damar tambaya. Yanzu ka sha ruwan tijara a gun Asabe. Hajiya Mariya tun da ta samu ta tsira wajen su Ƙwaro ta dawo gida, sai bayan kwana 2 ta koma. A nan ta same su ɗai-ɗai kuma nan ta ba su aikin kashe Hanne. Sun karɓa nan ta taho da wani daga yaran Ƙwaro a kan zai ga gidan da Hannen take. Tana nuna masa gidan kuma ta ba su kwatancen ɗakin Hanne, yadda suna shiga can za su nufa. Ko da dare ya yi kuwa Ƙwaro da tawagarsa suka tunkaro gidan su Hanne, kowanne fuska a rufe. Lokacin da suka shigo sun yi sa'ar samun gidan a buɗe.
Ai kuwa ɗakin da Hajiya Mariya ta kwatanta musu nan suka nufa cikin sanda. Suna shiga suka ga mutum a kwance a kan katifa rufe da bargo. Ai kuwa ba su jira komai ba suka danne masa kai da filo, suna dukan gangar jiki. Asabe ta fito da buta a hannunta ta nufo ɗakinta, sai dai tana shigowa ta ga garadan maza suna ƙoƙarin kashe Ɗanliti. Ai kuwa ta zabga ihu tare da sakin buta ta yo kan wanda ya danne fuskar Ɗanliti da filo. Tana zuwa ta shiga dukansa sannan tana ihun jama'a ku taimaka min za su kashe min miji. Nan da nan su Ƙwaro suka fara ƙoƙarin guduwa. Tuni Asabe ta riƙe biyu daga cikinsu. Nan su Manu da mijin Maman biyu suka riƙe su Ƙwaro su ma. Ai kuwa kafin ka ce kwabo gidan su Asabe ya cika da maza. Abinka da unguwar gargajiya, duk inda ka yi ihu ɗaya biyu za a kawo maka agaji, saɓanin unguwannin masu ji da naira. Ɗanliti tuni ya some sai da aka daɗe sannan ya farfaɗo. A lokacin tuni hukuma sun bayyana inda suka yi ram da su Ƙwaro suka tafi da su. Ɗanliti yana farfaɗowa ya shiga zabga wa Asabe albarka, don yau ba don ita ba da tuni ya ga mala'ikan mutuwa. Kowa mamakin yacce aka zo kashe Ɗanliti yake, nan aka shiga yi masa jaje kafin kowa ya watse don sabgar ce da daddare. Washegari tuni jama'a suka bayyana a folis station ɗin don jin ƙwaƙwaf. Ai kuwa lokacin su Ƙwaro sun daku har sun shaida sa su aka yi a kan su je su kashe wata bazawara mai suna Hanne. Ko da su Asabe suka ji salati ta shiga yi tana faɗin, lallai Hanne ta auna arziki da ta tashi. Kenan yanzu ita aka zo kashewa da shi kenan sun gama illata ta. Nan aka ci gaba da dukan su Ƙwaro a kan lallai sai sun faɗi wacce ta sa su. Su kuma aiki kawai suka karɓa saboda sun ji kuɗi. Amma takamaimai ba su san wacce ta sa su aikin wani sosai ba. Asabe ta yi kasake cikin zuciyarta tana faɗin ina jin ma wacce ta ba ta aikin nan ita ce ta sa su. Amma gudun kar ta ce haka yanzu-yanzu su ishe ta da tambayoyi ya sa ta yi gum da bakinta. Tunda dai Allah ya sa ba su samu nasara ba ai shi kenan alhamdulillahi. Tuni labari ya je wa Hanne ta hanyar kiran wayarta da Asabe ta yi ta shaida mata. Sosai Hanne ta tsorata ta fara tunanin tsakanin Hajiya Mariya ko Hajiya Sailuba. Lallai a cikinsu wata ta sa a kashe ta. Ai kuwa dole ta ɗauki mataki a kan hakan. Nan ta shaida wa Asabe a kan lallai kar ta kuskura ta sanar da kowa inda ta koma. Bayan kashe wayar Hanne yayanta ya shigo ɗakin yana shaida mata an jima ta shirya za su je gidan Abdullahi, don shi ma yana nan yanzu a zaune. Ganin yanayin da take ya sa ya shiga tambayar ta lafiya kuwa? Nan ta shaida masa duk abin da yake faruwa tsakaninta da matan su Alhaji Sani da Alhaji Hamza. Sosai Alhaji Hadi ya kaɗu da jin hakan. Nan ya ce ai wannan ba abin da za a yi shiru ba ne a ƙyale, dole a ɗauki mataki a kan hakan. Nan ya ce ta shaida masa wacce police station aka kai su. Nan Hanne ta kira Asabe ta tambaye ta, ai kuwa Asabe ta ba su adires tiryan-tiryan. Kafin Alhaji Hadi su je shi da Hanne sai da ya kira Alhaji Sani ya shaida masa komai da yake faruwa. Ai kuwa shi ma ya ce ga shi nan zuwa, don wannan abin zuwa ne a yi wa tufkar hanci. Su Asabe suna wajen sai ga Hanne da yayanta Alhaji Hadi, wanda kamar su ɗaya sun zo a wata mota mai numfashi. Ai kuwa kowa ya fara kallon Hanne da mamakin dama tana da yaya mai kuɗi irin haka, amma take zaune a gidan haya. Tuni Alhaji Sani ya ƙaraso shi ma, ai kuwa duk suka bayyana a ofis ɗin DPO. Nan aka ci gaba da tuhumar su Ƙwaro amma har lokacin akan ba su san wacce ta ba su aikin ba. Wayar Ƙwaro aka ɗauka a inda aka ajiye musu kayansu. Ai kuwa miss call 10 suka gani alamar an kira kuma duk namba guda ɗaya. Take DPO ya ce to ga shi an kira ku a waya, yanzu yacce za a yi, zan kira sai mu sa hands-free mu ji ko wacce ta sa ku aikin. Ai kuwa aka kira namba tamkar jira ake, da sauri aka ɗaga. Muryar Hajiya Mariya ta fito raɗau tana cewa hello Ƙwaro, ya aka yi kun kammala aikin naku ko? DPO ya masa alama da ya ce mata i, komai za ta tambaya kar ya kuskura ya yi mata alamar da za ta gane an kama su. Ai kuwa Ƙwaro da sauri ya ce mata, Hajjaju ai aiki ya yi don yanzu haka na san 'yan uwanta suna shirye-shiryen kai ta makwancinta. Ai kuwa Hajiya Mariya daga can ta yi wata shewa sannan ta ce, Alhamdulillahi lallai Ƙwaro aikinka ya yi kyau, zan kawo maka cikon kuɗinka anjima. Amma kafin nan sai na biya ta unguwar su shegiyar bazawara Hanne na yi mata kallon ƙarshe. Yanzu na san mijina ya zama nawa ni kaɗai, sai yadda na yi da shi. Ƙwaro ya ce Hajjaju kenan dai, kina tantama ba ta mutu ba ko? A'a Ƙwaro, kawai ina son in ga ana gidan nasu ne da 'yan uwanta masu zaman makokin annoba. Ƙwaro ya ce shi kenan Hajjaju, ni da za ki gaya min inda zan same ki ma da sai na zo na karɓi bugun nasarata. Nan Hajiya Mariya ta ce to kawai mu haɗu a lungun bayan gidan su Hannen nan da ƙarfe 1:30.
Ƙwaro ya yi murmushi sannan ya ce, "Sai na gan ki Hajjaju." Bayan DPO ya kashe waya nan ya shirya yacce za a tsiri zaman makoki a ƙofar gidan su Hanne don samun nasarar kama Hajiya Mariya. Tun da Alhaji Sani ya ji muryar Hajiya Mariya ya san ita ce tuni jikinsa ya yi sanyi. Ashe rashin imanin Hajiya Mariya har ya kai da sawa a yi kisan kai, tabbas ba zai hana ko shige mata gaba ba wajen amsar hukuncin da ya dace da ita. Tuni an shirya komai na zaman makoki a ƙofar gidan su Hanne. Ɗan Liti yana daga gaba-gaba don ya ce da hannunsa zai kama shegiyar matar. Wajen ƙarfe 1 aka sako Ƙwaro a gaba suka nufo ƙofar gidan su Hanne. DPO tuni ya sa yaransa suka laɓe ta ko'ina. Alhaji Hadi da Alhaji Sani suka zauna wajen masu zaman makoki tamkar mutuwar gaske. Ai kuwa wajen ƙarfe 1:30 sai ga Hajiya Mariya cikin shigar alfarma ta nufo cikin lungun. Sai da ta gama tabbatar da mutuwar Hanne don har wani yaro ta tambaya, wanda dama tuni an shaida wa yaran cewa duk matar da ta tambaye su waye ya mutu su ce Hanne bazawara. Ai kuwa tana tambayar yaron ya shaida mata hakan. Sai murna da murmushi har da ba shi 500 sannan ta yi gaba. Kiran wayar Ƙwaro ta yi, ai kuwa ya shaida mata ai shi tuni yana lungun da ta ce ya tsaya. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.